Al'umma ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta to ba mu babu shau.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala ashrafil mursalin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. ‘Yan uwa maza da mata, mutanen duniya mai albarka, muna muku fatan alkhairi. Kamar yadda kuka sani, ni ne Mubarak Musa TRK mai kawo muku shawarwari game da abin da ya danganci harkokin rayuwanku, wajen gaya muku matan da ya kamata ku aura don samun buɗi da ɗaukaka, ko gaya muku sana'o'in da ya kamata ku yi don samun buɗi da ɗaukaka, ko lokutan da ya kamata ku tara don addu'a da neman arziki don samun ɗaukaka da buɗi, ko gaya muku sunan yara da kwas na karatunsu da sunayen da ya kamata ku sa musu da dai sauransu, da abin da ya shige muku duhu. A baya mun yi bayani akan lokutan da masu burjai suke samun kuɗi a kowace wata idan su dage da addu'a, kuma a kowace wata idan wannan lokutan ya zo sun fi samun buɗi. A yau za mu tashi, mun yi tun daga Himlu zuwa Usudu, ma'ana tun daga burji na ɗaya zuwa burji na biyar. Yau za mu tashi akan burji na shida zuwa abin da ya sawwaƙa, ma'ana burji na shida, Sumbula kenan. To shi mai wannan burji, mai burji na shida, wato Sumbula, ma'ana a ɗabi'ansa wato mutum ne wanda yake mai rashin yadda, yana da rashin yadda da kansa. Ko ya yi daidai, mace Sumbula da za ta yi kwalliya don ta fita, to sai ta dawo ta sake duba madubi. Ko da makaranta sai ga ana kwalliya a aji. Eh, to su ko da sun yi, idan matanka je ko da ta yi kwalliya don ta burge ka, sai ta ma canza kaya, sai ta dinga ganin wannan bai yi ba, ba za ta canza kaya. To haka dai su ba su yarda da kansu ba, ko da ma ba wai kwalliya ba, su duk abin da za su yi don su burge ko su yi ma jama'a, sai su ga kamar ba su burge ba, ba za su yi abin da ya fi haka. To shi ne wannan burji, matansu da mazansu suna da matsanancin zurfin ciki. Eh, Allah ya hore musu zurfin ciki, ba a cika jin sirrinsu ba ko a ji me ke tafiya. Kai wani lokacin ma kafin su je su gaya maka buƙatansu, suna daga cikin burjan da wasu sai dai ma yunwa ma ya musu illa, ba za su je su ce maka ina da matsala kaza ba ko lalura kaza ba. Su Allah ya musu zurfin ciki, suna da kunya. Da mai wannan burji wato yana da wato ranar sa'ansa ita ce Laraba, yana da tauraron Uɗari. Sannan kuma a kowace rana ranar da ya fi samun kuɗi a kowace wata, ranakun da ya fi samun kuɗi su ne: akwai 2 ga wata, 14 ga wata, 21 ga wata, 30 ga wata. A kowace wata yana samun alkhairi a irin waɗannan watanni, musamman in yana addu'a. Kuma a irin wannan lokutan ya dage da addu'a, ya dinga sa buƙatun, lokuta ne na mustajabansa. Sannan kuma su kuma a cikin mutane, cikin sunannaki da za mu kawo, wanda za mu faɗa lokutan sa'ansu a kowace rana su kuma. To mai suna Maryam, daga ƙarfe 8 na dare zuwa ƙarfe 3:30 na dare, kowane addu'a ta dinga yi a kowace rana, wannan lokacin mustajaban ce. Mai suna Aliyu kuma shi ma haka ne. Sannan mai suna Abdullahi haka ne, mai suna Umar ma haka ne, mai suna Abubakar shi kuma daga la'asar zuwa sallan magariba, duk abin da zai roƙa a kowace rana da yana da mustajaba. To saboda haka in kuna son a bincika muku naku, za ku iya bibiyar mu da na kowace rana da kuma adadin ranaku. Sannan kuma sai masu burjin mizanu, mai burji na bakwai kenan. Shi kuma mai burjin mizanu, shi kuma matsalarsa ya za a yi komai ya daidaita. Eh, shi ko da wasu ne suke samun matsala, shi wai idan ba a kai ƙarshen abu baya jin daɗi, ya fi so komai a ce an daidaita. Sannan kuma mutane ne mafi tari mara wasu ma ba sa jin shawara.
Sai ka ba su shawara sai su lallaɓa, sai sun yi. Idan suka kafe akan abu sai sun yi. Sannan kuma a harka ta neman ilimi Allah ya hore musu wato Allah ya hore musu ma'ana himma. Kuma wasu suna da fuska biyu daga cikinsu, yanayin jauza'a, suna ɗan iya munafuntanka akan wasu al'amurka in kana tare da su, in ba Allah ya tsarkake musu zuciyarsu ba. Sannan kuma masu wannan burji na mizanu, mafi kyautuwa, abin da ya fi kyautuwa a ce sun yi a rayuwarsu shine su karanci aikin law. Mafi yawanci an fi so su zamo alƙalai. Yana daga cikin hanyar arzikinsu alƙalanci da kuma shugabanci na koyarwa. To ana samun ɗaukaka a nan sosai. To lokutan da ya kamata a ranakun da suke da mustajaba suke samun kuɗi a cikin wata, a cikin kowace wata, da kuma amsan addu'a cikin lokaci. To shine irin kaman 20 ga wata, 21 ga wata, 24 ga wata, 25 ga wata. To sai masu burjin aƙarabu, wato su suna da ɗabi'a, masu burjin aƙarabu su ne na takwas, su ne da suke da ɗabi'a na ma'i kenan. Su kuma ranar sa'ansu shine Talata. Sannan a kowace rana, sannan a kowace wata, wato suna samun kuɗi, sukan samu alkhairi ranar 20 ga wata, 24 ga wata, 28 ga wata, ranar 30 ga wata. A kowace wata suna samun kuɗi. Kuma duk mai wannan burji, duk abin da muka kawo ku lura da kyau, za ka ga haka rayuwanka take tafiya. A kowace wata, in dai kuna da bayanin da muka kawo, insha Allah idan kun bibiye mu, za ku ga bayanin mu ya zo a haka. Wajen addu'anku da kuma samun kuɗinku, wajen samun mustajaba. To sai masu ɗabi'a ta tara, wato su ne wato masu burji na tara su ne ƙausu. Wato ƙausu su nari ne, su ne nari namba 9, su ne suke da burji na tara kenan. Ranar sa'ansu shine ranar Alhamis, suna ɗauke da tauraron Mushtari. To shi ɗabi'an ƙausu, mutane ne suke da ban dariya, suna da barkwanci sosai, wato sun fi kowa fushi, sun iya gaba. Su akwai su da gaba idan ka neme su da gaban fa, amma fa suna da barkwanci. Nari kusan duk nari, ba kowane nari ne ke da kyauta ba, to dama dama ma ƙausun sai usulu, amma mafi yawanci nari a harkan kuɗi yanzu sai ku ɓata, kusan duk nari haka suke. To ƙausun ne ma ake ma ɗan sauƙi sauƙin su. Su dai a harkan kuɗi in dai sabga ce da za a samu kuɗi, to nari ya fi kowa zafin nama. Sannan kuma sun iya gaba idan ka neme su da gaba. Wato kuma mutane ne wanda saboda fushi ma sai su yi asara, dan ka wulaƙanta su, to wallahi sai su yi asara su rabu da kai, ko kai waye, ko da suna ci a ƙarƙashin ka, idan su ga za ka wulaƙanta su sai su rabu da kai, saboda su sun yadda su nema na kansu. Ba kasafai za ka samu ƙausa yana sace-sace ba. Shi yawanci Allah ne ya nufe su da su suna da ƙozon ya za a yi su nema na kansu, rufa ma kansu asiri. To kan mu tsawaita, ba bayanin ɗabi'unsa muke duka ba, a taƙaice muka kawo, amma za mu zo. To shi mai wannan burji, a ranakun da ya fi samun kuɗi a kowace wata, kuma ranakun da zai samu mustajaba a kowace wata na addu'a su ne 20 ga wata, 21 ga wata, 24 ga wata, 29 ga wata. To sai masu burjin Jadayu, su ne turabun goma kenan, su kuma su ne turabun goma. Suna da tauraron Zuhal, ranakun sa'a, suna da tauraron Zuhal, ranar sa'ansu ita ce ranar Asabar. Sannan kuma ɗabi'ansu, babban ɗabi'ansu shine suna da zurfin ciki sosai, ba kasafai kake jin sirrin ba, suna da sirri. Ƙausa suna da sirri, suna ai su Jadayu kenan, turabun goma, suna da sirri.
Suna kuma da serious matuƙa, suna da zurfin ciki, kuma mazansu da matansu mafi yawanci ba su cika kunya ba. Eh, mafi yawanci wasu rashin kunyansu wajen rawa ne da raye-raye, wasu kuma rashin kunyansu a'a, idan ka nema ka taka su ko kai waye, ko ka nema ka nuna musu wani iko ko wani izza ko kai waye, ba za su ji kunyan karta ba, za su ji kunyan maka tawaye a gaban jama'a saboda ka ƙi kama girman ka. Su dai kiman, in kana so ka kima a wajen su, ka kama girman ka, idan ba haka ba ko kaiwa za su iya karta maka. Su haka suke mafi yawancin su. Wasu kuma rashin kunyan su kan zo ne a yanayin wani ma zai iya tara budurwa ko a gaban waye ya mata magana, wata kuma ita jadai ko a gaban waye za ta iya, in saurayi ya mata kawai za ta fito ta nuna ya mata kawai, ko kuma ta fito ta kwalisanta a gaban al'umma kawai tana tattakawa, ba ruwanta da irin kunya nan da 'yan mata suke yi. Wasu ma sai su ce a wannan ba ta da kamun kai, nan ko ba haka ba ne, ba ku san zuciyanta ba. Shi yasa ba a son zargin mutane. A sannan kuma lokutan ansa addu'an su, lokutan da suka samun kuɗi a kowace wata shine 6 ga wata, 11 ga wata, 25 ga wata, 18, ai ba 25 ga wata ba, 15 ga wata, 18 ga wata, 20 ga wata. Zan maimaita: 6 ga wata, 11 ga wata, 15 ga wata, 18 ga wata, 20 ga wata. A kowace wata sun fi samun kuɗi a wannan lokutan, kuma su yawaita addu'a irin wannan lokutan, za su fi samun alkhairi sosai insha Allah da biyan buƙatu. To sai masu burji na 11, a wato Dalo kenan, Hawa'i wato Zuhal, su ma tauraron su ɗaya da Jadayu da muka biyo a baya, shi ma tauraron Zuhal ne, ranan su kuma ɗaya, ranan sa'an su ɗaya, Asabar, tauraruwa ɗaya ta haife su, Zuhal. To shi kuma Dalu suna da makirci, ba kowa ya fi su iya ƙulla makirci ba idan za su ƙulla da ƙarya. Shi yasa mafi yawanci Dalu suke samun kuɗi a harkar siyasa. E, in dai su shiga siyasa ko su zama malamai masu ci da addini, to suna yaudarar mutane. Allah shi kyauta. Ko dai masu dai harkan dai jama'a dai a je a yi shugabancin jama'a saboda a cimma wata manufa, to sun fi. Kuma idan su ƙulla maka makirci, mazansu da matansu, baka cika fita ba. Sannan kuma su wannan wai suna ƙulla, suna ƙaryan ne wai saboda ka bi ra'ayinsu. Shi yasa ai idan su fito a 'yan siyasan suke yaudaran mutane, suke yaudaran mutane. Idan suka yaudari mutane a zaɓe su, kuma daga baya su dawo a ga ba haka ba. Amma kuma lokacin da suke neman zaɓen, za ka zata za su yi abin kirki. To sannan kuma sun fi kowa kyauta, kaji kuma ta nan kuma mafi tari suna da kyauta, ta yadda kuma Allah ya taimake ku kun zaɓe su, idan Allah ya taimake ku ba samu munanan masu ba da shawara ba, to za ku ji daɗi saboda kyautansu. Idan kuma a samu akasin haka, to za ku ga akasin haka. Wato sukan rasa su kuma mutane ne wanda alhamdulillah suna da kyakkyawan zuciya. Su za su iya ma rasawa saboda wani nasu ya samu. Idan suna da shi, nasu na kowa ne. Su mafi tari ma in dai tunda ai ba kowa ne yake zama makirin ba ko maƙaryacin, wasu yanayin tarbiyyar iyaye kan canza ɗabi'a. To in Allah ya taimaka suka samu kyakkyawan ɗabi'an nan, to an ma fi so su zama shugabanni. Sannan kuma mutane ne wanda suka iya tsara magana. To su ranakun sa'ansu a gurguje shine akwai 11 ga wata, ranakun da su fi samun kuɗi su kuma fi samun karɓuwan addu'a. 11 ga wata, 18 ga wata, 20 ga wata, 21 ga wata, 24 ga wata, suna samun kuɗi da kuma karɓuwan addu'a a wannan ranaku. To sai masu burji na ƙarshe, wato su ne Hutu. To su Hutu wato su ne suke da tauraron Mushtari, wato suna da tauraron Mushtari, ranar sa'ansu ita ce Alhamis. Wato a ɗabi'ansu kuma su mutane masu zurfin ciki, suna da zurfin ciki sosai, ba a jin matsalansu ko kaɗan. Sun ma fi sumbulan da muke faɗa, sai an dage sosai za a ji sirrinsu.
Su zurfin cikinsu ma yana cutar da su, tsabagen zurfin ciki. Allah shi kyauta. Su irin su ko da ma suna aikata wani abu ba daidai ba ne, kafin a gane aiki ne. Eh, su zurfin cikin su. To su kuma lokutan addu'an su da kuma ranakun da suka samun kuɗi a kowace addu'a a kowace wata, da kuma ranakun da suka samun mustajaba shine 11 ga wata, 12 ga wata, 18 ga wata, 20 ga wata, 29 ga wata. To da haka muka kawo wannan shine ƙarshen bidiyo na biyu da muka kawo. Mun kawo bidiyo na ɗaya a baya wanda ba saurari nasu ba. To wannan kashi na biyu muka kawo, akwai kashi na farko a baya. To saboda haka muna ƙara sanar mutane cewa a wannan ilimi da muke fidda shi na hisabi, ilimin falakiya da hisabi da muke fitarwa, da muke fitar da shi, jama'a su sani cewa ilimi ne da Allah ya ka saukar da ita a cikin Alƙur'ani mai girma. Ilimi ne wanda Allah ya ka saukar a cikin Alƙur'ani mai girma, ba bokanci ba ne, ba tsafi ba ne. Layin bokaye daban, layin masu tsafi daban, layin mu kuma daban. Masu fito da masu ilimin hisabi shine astrology a turance. In kai searching gashi nan, in kai searching ɗin astrology za ka ga duk turawa ne suke tafiyar da ilimin, gashi nan a ciki. To su turawan kenan duk bokaye ne da matsafa, kuma kuke bin abin da suke yi. Eh, idan kun ce a tsafi ne da bokanci, to shi kenan duk wani abu da turawan nan suke ƙerawa, da Allah ku daina aiki da shi, saboda ai kuna aiki da abun bokaye ne da matsafa. Saboda haka ya kamata mu shiga taitayin mu. Idan baka san ilimi ba, ka daina shishshige a kai. Eh, Allah subhanahu wata'ala ya ce la taqa'u ma laysa laka bihi ilm. Saboda haka kuma ya ce fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. To ka kai girman kai, ka je ka nema. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya ce huwa allazi ja'ala, ya ce tabarakallazi ja'ala fi sama'i burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. Ya ce kuma wa ja'alna fi sama'i burujan wa zayyanaha lin-nazirina. Kuma ya ce huwa allazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada sinina wal hisab ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqq. To kaji ma Allah ya ce ba mu halicci wannan ilimi ba sai da gaskiya. Yufassilu al-ayatu, kuma mun bayyana ayoyi liqaumin ya'lamuna, saboda mutane sani. To ayoyi ai ga suna a cikin Qur'ani, wannan mun kawo su ne, suna da yawa a cikin Alqur'ani. Akwai sura ma da Allah ya rantsuwa akan burjai din, was sama'i zatul buruj. Idan ka duba suratul buruj, kuma Allah ya ce huwa allazi ja'ala lakum an-nujuma litahtadu biha fi zulmatil barri wal bahri qad fassalna al-ayati liqaumin ya'lamuna. Saboda haka idan ka ƙaryata, to ka ƙaryata ayoyin Qur'ani ne, wannan kai da Allah, ba abun da ya dame mu. Saboda haka akwai hadisai ma da za mu kawo, duk dai akwai hadisai ma. To tunda dai mun kawo Qur'ani ma, ai batun ka ce ma sai an kawo maka hadisi, ai wannan ma bai taso ba, amma akwai hadisin. To da haka muke ba da shawari ga mutanenmu mu dage mu san me ya kamace mu a rayuwa. Yanzu an shiga hali ne wanda shugabanni da muke dogaro za su mana, su ma ba za su iya ba. Duk yanda su so su mana, mun yi yawan da ba za su iya ba. Kuma akwai abin da za a yin, amma tunda Allah bai ba su iko ba, mun yi mun yi ba su yi ba, to mu dawo ɓangaren addu'a. Daman dai akai mu muke. To wanda ma dai ba sani ba, to su dawo su miƙe da addu'a. Ku san matan da ya kamata ku aure, ku san lokutan addu'an ku da ranakun addu'an ku, ya fi muku alkhairi da ku tsaya kuna ta zagin shugabanni. Eh, ina ga wannan ne dai shawaran da zan baku, inda ga hanya dai an kawo wanda insha Allah in ka bi ta mai ɗorewa ce. Ga aurarakin da idan kai nan ma za ka samu wadata da ɗaukaka, ‘'ya'yanka ma su samu wadata. Ai akwai irin auren da idan kai ma ‘'ya'yanka ma sai sun ɗaukaka. To ku nema mana, ga sana'o'i nan. To saboda haka da haka muke sanar da masu so a fidda musu nasu, za su iya bibiyar mu, ko masu buƙatar a fassara musu tafin hannu za su iya kiran mu ta WhatsApp, su tura mana ko su gaya mana zanen ta kira, ko masu buƙatar fassara mafarki. A wannan shine. Assalamu alaikum warahmatullah.
Ta cibiya in muka bi ta to ba mu babu shan wuya. Mubarak M Sani PRK.